Shi ya ce ni ban yi niyya ba, ku kuka sa riga na da nake kwalliya da shi ranar Juma'a. Wallahi jabun wakan bari ne ba. An kana jin abin na shehi kamar dirama. Wallahi muka samu matsala da shi, muna karatu da shi da wani wanmu ya rasu. Shehi ya ce mu kwashe taron cikin gida. Wallahi wanmu nan ya gudu ya ƙi. Da ni da Alhaji Shehu muka tsaya muka kwashe, sai ce ina wani, muka ce ya gudu ba gan shi ba. Can a bene yake bacci, ran da shehi ya zo ya gan shi. Sai yana gudu, shehi ya ce ai ba dukan ka zan yi ba, zo mana. Sai ya zo, na ce a kwashe kara kaki. Ƙannin kan nan sun kwashe da Yusufu da shehi sun zubar, kai ko kaki. Ayya, ka cuci kanka. Kana nan gidan za a zo a yi sallama da su, kana ciki ba za a yi sallama da kai ba. Kana nan gidan za a zo a ce mai Yusufu da shehi ana jiran su a masallaci. Wallahi kuma sai da haka ya faru. Malaminmu Malam Ibrahim Saminaka, shekaran da muka gama karatun Ƙur'ani, shehi ya so sai mun yi haddan Ƙur'ani. Aka ce kai mu Maiduguri, ya ce a'a, bai so tarbiyyar mu ya lalace. Bai so tarbiyyar mu ya lalace. Wallahi ya tsare mu. Da muka yi sauka aka ce ana ta shawara ran nan an kusa kwana da su man Nasiru, su man San Dan Dume. Sai ran nan shehi ya ce kai Malam Ibrahim Saminaka, kai su. Aka kai mu rihaba har yau wurin nan ya ce ban so ka dawo da su sai na ga jini a bayansu. Malam Ibrahim ya yi mana bulala 50 50 da ni da shehi. 50 50 ɗin ya sa mana dutse a nan ni haka. Kuma ba riga a bayanmu. Da zan buɗe maka bayana yanzu zaka zaci ko ba gobiri ne. Wallahi in na buɗe maka bayana yanzu. Ya ce ko 49 kai in ya faɗi ka koma baya. Wallahi sai da dukkanmu riga bai samu mana ba. Riga. Wallahi. Ya mai da mu ya shiga cikin gida.
Akai maka lahi mai kuka yau akai lahi mai
Ya shigar da ku cikin gida yana tambaya ko kun ji haushi?
Eh? Wallahi. Kira mama na ya ce Jummai, Rabi, gugon malam zo. Kun ga abin da Ibrahim Saminaka yi ma 'ya'yanku, na san kuna jin haushi shi. Na san kun ji haushi shi. Muka dawo ɗaki. Sai ce kai Yusuf, kai shehi. Na san kuna nan kuna addu'a Allah ya sa in mutu, kuma wallahi mun ce Allah ya kashe shi. Wallahi mun faɗa. Kai Allah, da ma shehi ya mutu mu huta. Wallahi da muka zo ɗaki sai da ya gaya mana ya ce na san kun ma faɗin cewa Allah ya sa in mutu. Ku yi haƙuri. Kun ga Malam Ibrahim da ya maku bulalan nan, wata ran sai an zo sallah ba zai shiga gaban ku yi sallah ba. In ga ku ba zai iya sallah gaban ku ba, ku za ku wuce ku yi sallah. Wallahi Malam Ibrahim bai mutu ba sai da aka yi haka. A nika shi za a yi sallah. Ya ce in wuce, na ce a'a. Kana malami ya ce da Allah wuce, ba kai nake kallo ba, shehi ne. Wallahi har ya rasu sallah wazifa wallahi mu muke yi da ni da Alhaji Shehi. Yasa na wayo ana ganin wai mu ne manya. Mun ɗanɗana abin makaranta fa ɗan gwargwadon namu, ayan Halifa da Mansari ba wanda suka ci wuyan makaranta iri ni da shehi a 'ya'yan shehi. Saboda haka yan uwa, wallahi in ka yi Allah ya maka, in ko ka ƙi to Allah ma ya ce na ƙi. Wallahi mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Kada son ɗanka ka bari in ka mutu ɗanka baka tusa mashi abin da za ka tusa mashi ba. Wallahi in ka bar ɗanka ba abin da za a tuna da kai, kai ne ka mutu, an manta da kai kenan. An manta da Malam Garba rogo wuya yake yi. Muna zaune shi ya ce ba za ku je, wallahi daga yau a daina sa mana abinci, mu ma mu je bara mu ci abin da almajirai suke ci. Wallahi baran kuma ya shiga tura mu. Wata muka je aka ba mu tuwon shinkafa miyan taushe, ta ni da shehi. Allah ya taimaka an sa mana nama, muna zuwa kawai muka ga kyankyaso. Har yau ban mancewa da wannan bara. Wallahi.